Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Yawancin ku kun kalli wannan bidiyon. Wani bawan Allah ne ya sabka Niamey, yana jin daɗi ya sabka a garin shi, sai ya ɗauki Niamey daga bisa. Ku diba yanda Niamey take, har cikin ma wasu ‘yan wasu ƙasashe suka ɗauka wai suna zagin mana ƙasa, suna zagin mana capital Niamey, suna ce mana ku diba capitale ta ƙasa kaman daji, amma kaman cikin, tunda akwai wasu 'yan iska da suka rubuta wai kaman wuri ne cikin daji inda ake tono zinariya, tunda wuri ne za ku ga akwai wasu ƙananan ramuna, akwai ruwa da sauransu, wai a'a, wai capitale ce ta Niamey. Suka zagi mana ƙasa, abu wanda ya yi mana ciwo mu dukanmu 'yan Nijar. Amma menene ya sa wai Niamey capitale kin ƙasarmu, kuma Niger en général, sauran ƙasashe a kusan mu duk in ka kalle su zaka gani sun ginu sun yi kyau. To mu menene ya hana mu mu yi wannan ginin? Shine abin da ya kamata mu zo mu tambaya. Kai!
Assalamu alaikum.
Mai rawani, barka. Yanzu da dawowa.
Kai, menene kake
Mai rawani ya dawo. Mai rawani ya dawo.
Barka dawowa, ya Ghana?
Nan dai.
Yanzu na dawo. Bari in ɗan aje kayana.
Ina maganan ban san in ka kalli bidiyon nan da aka nuna Niamey daga bisa ba, wai kaman ƙauye, kaman daji da sauransu.
A, na gani, na gani Bidiyo, na gani bidiyo.
bidiyon?
Abun ba daɗi wallahi.
Ba kyau. Kai, ya ma ka ga Ghana?
A, ai ka bari, ka bari, Ghana, Ghana akwai kyau wallahi. Accra.
Gaskiya.
Kai dai.
To, kai ka dawo daga tafiya, ka zo yanzu ka ba mu labari.
To, amma bari in shiga, kaga na ɗan zagaya mana, na ɗan ga gari, bari ka gani mu yi magana wani abu. Idan ka ga Ghana, ‘yan uwa, idan kuka ga Accra Ghana, wallahi sai kun yi mamaki yanda suka tsaftace garinsu, suka kare garinsu, suka gina garinsu, suka ci gaba. Idan ka kalli Dakar, idan ka kalli Abidjan, idan ka kalli Abuja ba a ma magana, idan ka kalli Togo kin ita ma haka. Idan kun tuna Benin, lokacin da IShowSpeed kin nan ya yi wata visit kin shi, in kun ga yanda Benin ta nuna duniya, ta nuna Cotonou yanda take da kyau, sai kun yi mamaki. Nan tambayan da ya kamata mu yi ma kanmu, a kusan shekaru guda muka samu independence, wajejen 1960 zuwa 1963, wa'innan ƙasashen namu gaba ɗayanmu na Afrique francophone mun samu ‘yancin kai. Ta ya ne su sun ci gaba, amma mu ga mu nan capitale kinmu da kanta kaman ƙauye? Ina ga sauran garuruwa. Rashin ci gaban Niger kuma rashin gina Niamey ba wai wani magie ba ne ƙasashe suka yi suka ci gaba, a'a, abu ɗaya ne, niyya daga mahukuntanmu da suka mulki ƙasarmu. Lokacin da aka ɗauki independence, yawancin ƙasashenmu lokaci ɗaya muka ɗauki independence. Yawancin wahalan da muka yi na ƙasar mulkin mallaka, su ma wa'innan ƙasashen saura duka sun yi su. Takardun da muka sa yarjejeniya mu riƙa zuba ma Faransa kuɗi, ta riƙa sata mana arzikinmu da sauransu, duka tare su ma wa'innan ƙasashen sun yi. Ya ne to su sun gina, mu har yanzu muna tsaye? Niyya ce daga mahukuntanmu. A nan har ma da ƙarin na cewa mu ma ne Niger a wa'innan ƙasashen na sous-région, Niger ce ya kamata a ce ta yi duka wa'innan ƙasashen kyau. A bar zancen wanda ƙasashe da suke bakin teku da sauransu, ba bakin teku ba ne kaɗai gyaran ƙasa, bakin teku yana ƙara kyan ƙasa in an gina ta. In ba a gina ƙasa ba, zaka gani a bakin teku ma a ƙazamce bata da kyau. Kenan ba zancen teku ba ne, zancen gini ne, a riƙa yin shibkoki, a riƙa yin gini masu kyau, a riƙa yin hanyoyi, sannan a yi likitoci da makarantu wanda za su amfana 'yan ƙasa. To 'yan siyasanmu da mahukuntanmu cikin shekara fiye da 60 kin da aka samu independence, yawancinsu ƙasar bata dame su ba. Ƙasar bata dame su ba na hanyar da cewa amma uranium kin da ake saidawa ana ɗan ba mu kuɗin ko ma 'yan kaɗan ne, ba cikin ƙasa yake tafiya ba, cikin aljihun wasu 'yan ƙasa, mahukuntan ƙasa yake tafiya. Kuɗin petrol da aka yanzu shekara 15 ana hiddo shi, cikin aljihun wasu mahukunta da ɗiyansu da abokanansu yake zuwa. Kuɗin dédouanement wanda ake cin zarafin 'yan ƙasa gaba ɗaya, cikin aljihun wasu 'yan siyasa da lalatattun ma'aikatan ƙasa yake shiga. Tallafi da ake kawo mana daga ƙasashen waje, cikin aljihun 'yan siyasa da lalatattun 'yan ƙasa yake shiga. Investissement da ake yi, kamfanoni privé da suke zuwa su zuba kuɗi, yawancin mahukuntanmu ko ministrori ko DG ko shugabannin ƙasa, in sun sa yarjejeniya, suna yarjejeniya ne don su sa wani abu a aljihunsu, ba don su sa wani abu a cikin aljihun ƙasa ba.
Tanadin da ake hiddawa a cikin ƙasa duka su suke ɗauka don su hidda kuɗin a waje su aje su da matansu da ɗiyansu, ƙasan bata dame su ba. Sannan na biyu kuma, 'yan siyasanmu, tun da aka fara demokarasiyya, alal aƙalla wai shekara 35 kenan da ta wuce, tun da aka fara demokarasiyya har zuwa yau, yawancin mahukuntanmu na siyasa suna jin daɗi, kamar suna ƙaruwa, suna ƙara arziki da title da ake ma Nijar na cewa Nijar ƙasa ce talaka, ƙasa ce bata da arziki, ƙasa ce mai son tallafi. Tunda ba aiki gare su ba, ba sana'a gare su ba. Sai ya zamanto daga shugaban ƙasa har chauffeur kin shi, har mai mushi abinci, duka a cikin ƙwaƙwalwansu suna jira a zo a tallafa ma Nijar. Su da kansu sai ya zamanto ƙaryan nan ta shiga musu zuciya har ya kai cewa su kansu sun gaskanta da cewa Nijar ƙasan talakawa ce, Nijar ƙasa ce bata da arziki. Sai muka gani Niamey ga ta nan a ƙazamce. Niyya ce da vision. To su shugabannin Nijar, rashin damun nasu da bata yi ba, in sun tashi yawancinsu ƙasashen waje suka yi karatu, ba su da wani tunani wai na gyaran Nijar. Ɗiyansu duka daga sun tashi ƙasashen waje suke hidda su, ko su samo musu bourse, ko kuma su saci kuɗin ƙasa su aika su waje su yi karatu. Ɗiyansu in sun ƙare karatu, yawancinsu a ƙasashen wajen suke nema musu aiki, ba su da zama a Nijar, sai dai su ɗan dawo su zamna wata ɗaya, wata biyu, da kuɗin Nijar da suka sata sun je sun yi gidaje, sun sa groupe électrogène yana tada musu électricité. In ɗiyansu sun kwanta rashin lafiya, ƙasashen waje za su aika su. Kenan bai damu ba su samo wutar lantarki, ba su damu ba su yi makarantu, ba su damu ba su yi likitoci, ba su damu su yi hanyoyi ba, tunda da su da ɗiyansu ba a Nijar kin suke rayuwa ba, Nijar kin bata dame su ba. Sai ya zamanto su Nijar a wajensu kaman kasuwa ce. In lokacin siyasa ya yi ko kuma in sun samu mulki, su yi amfani da sunan Nijar a ƙasashen waje don su su ƙarata. Yau sai ku gaya mana, a cikin duka wanda suka saci miliyarukan kuɗin Nijar, babu wani ɗan siyasa wanda yake cikin masu kuɗi a ƙasashen Afrique de l'Ouest namu francophone. Duka kuɗin da suka saka, miliyoyin, ko sun je sun aje a wasu banki, yanzu sun rasa me za su yi da su. Har yau baka ji wani ɗan Nijar ba wanda yake da kamfani babba a ƙasashen waje. Guda ɗaya wanda shi ma babu confirmation, wani tsohon shugaban ƙasar Nijar da ake zancen yana da kamfanin sardine a Mauritania, wannan kuma ça reste à vérifier, zance ne ake. Amma babu wani ɗan Nijar wanda yake da cikin 'yan siyasanmu da suka saci kuɗi, ko daga sojawan ko daga 'yan siyasan, wanda yau a cikin Nijar ya yi wata enterprise ko kuma a ƙasashen wajen yana da wani babban kasuwanci. Kenan kuɗin sun sata kuma babu albarka. Babu a cikinsu wanda ka ji ɗansu ɗaya ya zo ya yi wani alfahari ya ɗaga sunan Nijar, tun da ɗa ne ba a koya mashi son Nijar ba, an koya mashi ya amfana kawai da Nijar. Nijar a wajen shi kasuwa ce. Shi yasa muka ga Niamey a cikin wannan halin. Ƙasashenmu duka maƙwabta kamata a ce mun hi su kyau, tunda kafin su warware, kafin su gano arzikinsu, mu muke da uranium, muke da abduga, muke da albasa, muke da kasuwanci da kyau. Niger a harkan Trans-Saharan yankin nan wuri ne wanda amma 'yan kasuwa suna zuwa su riƙa tsayawa suna cin raninsu da sauransu. Amma duk da haka da mu amfana ba, ba don wani abu ba, don cewa duk wanda suka yi mulkin Niger, Niger kin bata dame su ba. Shi yasa har yau gashi nan tension tana neman ta taso mana, tunda muna fata mu ga cewa ƙasar mu Niger ita ma ta ci gaba, mu ga in an ɗauki Niamey daga bisa ko kuma sauran garuruwa daga bisa, ga sunan sun yi kyau, abin alfahari, mu ma mu riƙa yaɗawa, mu riƙa cewa wannan ƙasar mu ce, wannan garin mu ne, amma mun kasa. Amma kuma nan shawara shine na cewa har yau in dai akwai niyya, lokaci bai huce ba. Ku diba Egypt. Egypt wannan program ne suka yi shekara ina ga 13 da suka huce. Desert ce zalla suka ɗauka wanda ko dabba ba iya rayuwa a cikinta, amma yanzu sun mai da desert kin nan gari inda za a zamna. Wani a new capital da suke kira. Sannan suka je suka yi wani babban project shi ma a bakin ruwa a wajejen wani gari da ake kiran shi Alexandria. Ethiopia cikin shekara 10 suka tattara kuɗi suka yi barrage wanda ya yi kowane barrage girma a cikin Afirka gaba ɗayanta. Rwanda daga guerre civile suka hita, mutane suka mummutu, amma daga wajejen 1994, aƙalla da shekara 30, yau Rwanda tana cikin ƙasashen da suka yi kowane ƙasashe kyau, kuma capital kinsu Kigali
An ɗauke ta shekaru da yawa na cewa ita ce capital kin da ta fi kowace ƙasa kyau. In mun yi niyyan gyara, kuma in mun tashi mun yi aiki don Allah, in mun daina handaman kuɗin ƙasa, in mun daina ɗaukan ma'aikata don sun san wasu, ya zamanto muna ɗaukan ma'aikata ne don sun iya aiki, in mun kula da matasa, in mun ba da himma ga karatu da ilimi da bunƙasa aiki na matasa da na mata, in mun yi aiki da niyya, Nijar kinmu muna da duka resource, duka arziki da zan mu iya mu ma mu gina ƙasarmu mu ci gaba. Amma tambaya ɗaya ce a nan: muna da niyyan ko ba mu da? Ko kuma mu ƙara gyara magana, mahukuntanmu suna da vision da niyya na su gyara su gina ƙasa, ko kuma har yanzu kawai handaman kuɗi ne muke muna sawa a cikin bankinmu da mu da ɗiyanmu, tunda ɗiyanmu suna karatu a ƙasashen waje, Nijar bata dame mu ba? Wannan shine tambayan da ya kamata mu yi ma mahukuntanmu. Da fatan kuma a yanzu tafiya sabuwa ta refondation, mahukuntanmu da fatan suna da wannan niyyan. Amma ba zancen niyya kaɗai ake magana ba, ya kamata mu tashi mu yi aiki don mu gani wai ba Turai ake magana ba, ƙasashen maƙwabtanmu sun raina mu don kawai ba mu yi aiki ba. Allah ya sa mu dace.